Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Tsautsayin takaba auren shiɗaɗɗe. Haɗuwa a manhajar WhatsApp group ya jefa wani mutum cikin gararin fuskantar hukuncin kisa a gaban mahukuntan ƙasar Saudi Arabia bayan da aka nannaɗe masa kura a zuwan akuya ce daga nan Najeriya. Duka yau duka gobe shi ke sa baƙin ba'auzini ya yi tawaye. Al'ummar garin Rano sun gabatar da sallolin alƙunuti domin neman kariya daga wasu hare-hare daga sabon ciyaman ɗinsu. Kuma ba ciyaman ya yi rantsuwa cewar abin da ya niyya ba gudu ba ja da baya. Hukumar yaƙi da 'yan rashawa ta jihar Kano ta ƙudura aniyar kawo ƙarshen wasu 'yan harƙallar filaye, har ma shugaban hukumar ke shan alwashin tabbatar da gaskiya wajen daƙile ayyukan mabugunta duk wanda yadda wasu ke siyasantar da lamarin. Wani muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriya a nan Kano wanda ya ƙarar Malam Lawan Triumph ya ce ba zagin mandiri ne ya kai su kotu ba, illa shiga muhibbar Maulana Amirul Jaishi da suke zargin na Triumph ɗin yayi. Waɗannan duka da ma ƙarin wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce idan aka yanka maka kazar kaddara kana je kana gani sai ka fige ta. Ku saurari wani labari sai ku bashi suna da kanku, shin da me yafi dacewa, kaddara ce ko kuma ganganci? Wani bawan Allah ne mai suna Aminu Lukman, mazaunin unguwar Na'ibawa a nan Kano. Matansa biyu na aure, ‘ya'yansa kuma 11. Yana zaune a haka a yanayin ƙasar nan tamu, yau akwai gobe babu, sai ya yi hukuncin sayar da gidansa da yake ginawa, ya bar iyalin nasa a gidan haya. Kuɗin kuma ya yi biza ya wuce Saudi Arabia domin zaman shahada. Ko Allah zai taimaka arzikinsa a can yake. To amma abinka da ƙaddara, masifar da yake gujewa a Najeriya sai ta taka da ƙafarta ta bi shi har cikin gidansa a Saudi Arabia ta kuma danƙe shi. Yanzu haka idan ba an yi da gaske ba sai wannan takakkiyar masifa ta kai shi ga fuskantar takobin hauni a can ƙasar ta Saudi Arabia. Bari ku ji abin da ya faru. Shi da Aminu watansa 8 a Saudiya, wannan mai afkuwa ta faru ne kuma domin wata mata mai suna Hauwa ce ta haɗa wani group na Mining 5 to You kuma ta tattara mutane aka ci gaba da harkoki. Kwatsam a ciki sai wani mutum mai suna Musa Hassan ya gano cewar Aminu da suke group ɗaya mazaunin Saudiya ne. Don haka ya tuntuɓi Hauwa Madigar group, wato admin, kan cewar ta haɗa shi da Aminu tunda dai a Saudiya yake da zama. Domin wani ubangidansa da ke kasuwar Kurmi 'yan turare yana da wasu kaya da za a turo masa daga can ƙasar ta Saudi Arabia. Nan da nan kuwa Hauwa ta haɗa su, daga nan aka aika wa Aminu kaya gidansa. Ashe kuma askarawa sun ankare da waɗannan kaya, domin shi Aminu bai sani ba, ashe koken ce aka kawo ba kwalabe ba kamar yadda aka bayyana masa. Yanzu haka dai askarawan sun yi awon gaba da Aminu, har ma kuma an saka ranar gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma kun san dai yadda hukumomin Saudiya suke da halin no nonsense. Kurame ne kawai salon sun bukumin akan fataucin miyagun ƙwayoyi. Don haka yanzu Aminu na cikin gararin fuskantar hukuncin kisa. Hauwa Ahmad dai ita ce ta haɗa Aminu da Musa, ta bayyana mana yadda lamarin ya faru.
Duk na san to sai Musa Hassan sai ya kira wani private, sai yake cewa da Allah wannan da ya yi magana mai wanda kika saving sunan shi Makkan nan, kin san shi? Sai na ce eh, na san shi, menene? Sai ya ce min yana da amana. Sai na ce a ba matsala. Sai ya ce to dan Allah mai gidana ne a kasuwar Kurmi ya yi oda kwalabe, yana so a samu wani mazaunin Saudiya da zai karɓa daga kamfani ya yi mishi waybill zuwa Najeriya. Sai Aminu ya ce a ba matsala, sai a karɓan musu mana, sai dai babban matsala ta kin san bani da igama. To ba zai yiwu ni na je karɓar kayan kuma kin ga za a iya kama ni a dawo da ni. Sai na ce wa Musa to ka ji halin da ake ciki. Sai ya ce to in haka ne ya samu direba mana ya tura ya karɓo mana. Sai Aminu ya ce to ki bashi namba ta, sai na bashi namba su, sai na haɗa su. Ƙarshe dai ina tsaye a gida ranar 1 ga watan Januwari, sai mata Aminu uwar gidan shi sai ta kira ni tana kuka cewar wannan mutumin da kika haɗa ya je ya ɗauko kaya, an kama direban, an zo an kawo Aminu kaya, an kama shi, wannan kayan ƙwaya ce a ciki. Tana gaya min haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, na tashi na je na ɗauki yata muka tafi kasuwar Kurmi gurin Musa. Ina zuwa shagon Musa na ce Musa.
Ina Alhaji? Tashi mu tafi gurinsa. Sai Musa ya kama min inda inda, sai ya ce min Alhaji ai inyamuri ne, yana Abuja. To daga nan kawai muka yi arrestin Musa. Daga Bompai aka ce case na Interpol ne. CP na Interpol ya sake dawo da mu gurin CP Kano, ya ce referral case to NDLEA tunda magana ce ake ta drugs. To amma jiya da daddare sai aka kirawo ni cewar yau Saudiya za ta kai Aminu kotu.
Yanzu haka dai iyalan Aminu, wato matansa biyu da 'ya'yansa 11, na cikin garari na barazanar rashin miji da kuma fargabar abinci da gun zama. Domin sun ce har ma masu gidan haya sun fara kawo musu farmaki, domin dama 1 ga Ramadan ake biyan kuɗin. Gashi bana sun ma aiko musu da wasiƙar cewa an ƙara kuɗin haya. Don haka suke roƙon mahukuntan Najeriya su kawo musu ɗauki domin tabbatar da gaskiya.
Mijinmu ne baya da ya fiye da neman mana na abinci, wata baiwar Allah ta kira shi a waya ya karɓar musu saƙo. Shi ne garin karɓar saƙon ashe kwaket aka sa a cikin kayan. Yanzu yana can, yau sati 4 da kama shi. Ga yara, ga ba a gidan haya, ga babu abinci, ga kuɗin makaranta, ga rashin lafiya. Ko shi yanzu ne na kai ɗan kemis aka yi masa treatment bashi, wallahi bayan sallar magariba.
To mu dai muna roƙon mahukunta su taimaka mana, kamo da jami'an tsaro, gwamnati, sarki, a taimaka mana don Allah don Annabi a taimaka mana. Har yanzu bai ma ga kayan da ake tuhumarsa da su ba.
Yanzu haka dai tuni aka tafke Aminu aka kuma danka wa hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta jihar Kano. Kuma an tambaye shi shin waye shi wancan alhajin mamallakin kayan. Ashe ashe wai ba Alhaji ba ne, oga ne. Domin wani inyamuri ne da suka yi zama da shi a ƙasar Vietnam. Kuma har yanzu rundunar Interpol ta gaza kamo wancan inyamuri. Barista Garzali Datta Ahmad shine lauyan da ya karɓi ragamar shiga gaba don taimakon waɗannan bayan Allah fi sabilillahi. Ya bayyana irin gararin da a yanzu haka Aminu yake a ciki.
Ko shakka babu da al'amari ne mai ɗaga hankalin gaske, kuma bizillahi ta'ala daga nan za mu iyakar iyawa mu ga cewa mahukuntan Saudiya sun san da wannan bayani, kuma an yi abin da ya kamata wajen ceto rayuwar wancan bawan Allah da bai ji ba bai gani ba yake fuskantar laifin da hukuncinsa ka iya zama hukuncin kisa.
To yanzu haka dai mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu yana can ƙasar ta Saudi Arabia. Allah ya sa ya ji wannan labari ko zai iya yin wani yunkuri na tallafawa don tabbatar da gaskiya. Shi kuwa Turu Uban Watanda, wato Musa da ya kulla wannan harƙalla, yana can a hannun jami'an hukumar NDLEA a Kano. Kuma mun tuntuɓi kakakin hukumar Sadiq Mai Gatari wanda ya ce zai yi mana bayani daga baya. Za mu ci gaba da bibiya. Allah kuma ya fishe mu da masifar ban ji ba ban gani ba. To da wannan kuma bari mu je ga wata harƙalla ta filaye inda wasu mutane suka haɗa wani kilik da suke amfani da shi suna wabtar filayen mutane suna kuma cefanarwa. Waɗannan mutane su ne ake wa laƙabin wai ƙasa ta Allah ce. To amma babban abin takaici shine yadda wasu 'yan taya ɓera ɓari suka nannaɗo wata kitimurmura da zimman lallai sai sun shafa hukumar anti-corruption kashin kaji tare da fakewa da guzuma suna harbin karsana. Babban abin mamakin dai shine wasu ne fa suka yi karar waɗannan mutane a wannan hukuma ta anti-corruption domin ta taimaka kamar yadda ta saba ta kwatar musu haƙƙinsu. Amma da yake ƙirs ake jira sai gashi 'yan manaƙisar sun maƙalƙale kan waccan gaba suna ƙoƙarin ɓata sunan shugaban ita wannan hukuma ta anti-corruption. A fili take cewar da yawan mutane sun yi na'am da jajircewar shugaban wannan hukuma da kuma tsayawarsa tsayin daka wajen kwato haƙƙin marasa galihu. Don haka ne ma wancan yunƙuri na ɓata masa suna bai yi wani tasiri ba. Ko da yake dama shi Muhyin bai ma damu da wancan 'yan hauragiya ba, ko da aka bashi labarin ma cewa ya kansa ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Wannan ne ma ya sa ko a makon jiya ƙungiyar tabbatar da adalci da kare talakawa ta sanya shi cikin sahun mutane 19 na ƙasar nan da za ta karrama su a babban taronta na nahiyar Afirka da za a yi a birnin Alƙahirar ƙasar Masar. Dama kuma ba ruwan arziki da mugun gashi, wanda Allah ya baiwa haƙuri ya fi a zage shi. Har wa yau kuma hukumar ta anti-corruption ta ce za ta yi amfani da ƙarfin doka wajen bi ta kan duk wanda ake zargi da damfarar mutane ba sani ba sabo, da ma kuma masu agaza musu ko mace ko namiji. Wakilin Abba Isa Muhammad yana da cikakken bayanin.
A zantawan mu da ɗaya daga cikin iyayen marayun da suka yi zargin cewar mutumin mai suna Suleiman Aliyu da wasu abokan birminsa sun ƙwace musu filin nasu, har ma ta bayyana cewar shekaru 2 kenan yana gararan ba da su a kotu, don haka suke neman ɗaukin mahukunta.
Mijina ya rasu shekara 4 da suka wuce. Fili da muka je da ni da yarana ko sai muka ga an fara gini, da ashe Suleiman Aliyu shine ya ƙwace filin yarana shekara 2 kenan.
Tun da ita hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta shiga, me kuke tsammani?
Muna roƙon Allah dan alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi mana haƙƙinmu, Allah ya ba su ikon yin adalci. Ga muna har yanzu mu ba mu san komai akan filin mu ba.
Sai dai duk ƙoƙarinmu na jin ta bakin Suleiman Aliyu wanda ake zargi, hakan mu bai cimma ruwa ba. Ko da muka tuntuɓi shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, sai ya ce tuni suka gano lagon mutumin da ake zargin da ma yadda yake haɗa baki da wasu ɓata garin ma'aikatan gwamnati don cutar da mutane.
Suleiman Aliyu yana ganin ya fi ƙarfin kowa tun da zai je ya saci filayen mutane ya sayar da tsada. Dan in suka tashi suna so su ƙwace filin mutane, sai suka yi ƙara, sai su sa sunan wani. Akwai kesin da suka ce sun yi ƙarar wani, su isu suka yi ƙarar kansu da kansu, sai kotu ta ba da abin da ake cewa writ of possession. Kana cikin gurinka sai kaga kotu da jami'an kotu, sai ga kawai an zo an ce za a kore ka. Kuma haka sun zaluntar da mutane da yawa. Yanzu daga ɗan zaman sa a nan gurin mun gano cases na mutane sama da mutum 50 da suka zo. Dole sai mun fito mun yaƙi irin waɗannan zalunci.
To Allah ya kyauta, kuma za mu ci gaba da bibiya. Can kuwa daga ƙaramar hukumar Rano, wasu 'yan kasuwa ne suka yi addu'o'in alƙunuti domin neman ɗaukin mahalicci dangane da wata masifa da suka ce ta tunkaro su. Wakilinmu Umar Abdullahi Sheka yana da cikakken bayanin.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك نتوكل عليك ونثني عليك الخير يا
Yadda 'yan kasuwar ta Rano suka gudanar da addu'o'in kenan a tsakiyar kasuwar. Masu gudanar da kasuwanci a kasuwar sun ce waɗannan guraren da suke kasuwanci sun gada ne tun iyaye da kakanni, inda a wannan lokaci kwatsam aka ce musu su tashi domin za a fara aikin gina sabuwar kasuwar. Da yake ƙarin haske ga manema labarai, shugaban kasuwar ta Rano, Alhaji Naziru Ya'u, ya ce suna fatan mahukunta za su shigo cikin lamarin.
Domin ba inda zaka shago ka zo ka ce zaka shago a yanzu ka ɗauko kamfani i shago kuma ka ce zaka saya, talaka iya saya mai jarin miliyan 1 ko 2 zaka zo ka bashi iya saya. Kuma ya zo ya ce zai biya kuɗin kwamba, zai kuɗin kwamba zai nan bai fa 100 ko 150 zai ba ake iranin zai bayar ba. Ciyaman ya sa an kamo ne, an kira na police station.
A nasu jawabin, wasu daga cikin al'ummar garin da suke gudanar da kasuwanci a kasuwar sun yi mana ƙarin haske kamar haka.
Kuma wannan abin da zai mana gaskiya ba ma son sa, kuma ba ma goyon bayan sa, domin mu mun san abin zalunci ne a gurin mu. Mu abin da muke buƙata, mu kasuwar mu ta yi mana, akalla da kasuwar mu kawai.
Ciyaman ya ce zai ƙwace mana rumfuna na Rano, zai ƙwace mana rumfuna, zai gina wasu.
Da yake ƙarin haske, shugaban ƙaramar hukumar ta Rano, Alhaji Muhammad Nazir Ya'u, ya bayyana cewa aikin da za a yi sai da suka fara zama da ƙungiyoyin 'yan kasuwar, kuma aka tabbatar musu da cewa akwai kyakkyawan tsari da za a yi musu.
Lokacin da aka zo za a kawo aiki na ci gaba, baka iya cewa kowa ya so. Dole a samu wanda ya zama shi baya buƙatar canji, kuma a samu kuma wani ya canza. Abubuwa da yawa suna faruwa akan wannan har kasuwa, haka kasuwa da muka faro ta mu a matsayin mu na hukuma, wanda muke ganin ya cancanci a samar da gyara da tsari mai kyau. So idan hukuma tana so za ta gyara, dole ta samar da shi tsari mai kyau da yawan su da goyon bayan su 100% kuma ake wannan abu.
Haka zalika, shugaban ƙaramar hukumar ta Rano ya tabbatar da cewa shi ya ba da umarnin jami'an tsaro da su tsare shugaban kasuwar bisa zarginsa da tayar da husuma a cikin kasuwar.
To Allah ya shiga tsakanin nagar da mugu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shawuci, yau muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriya da ya yi ƙarar Malam Lawan Triumph ya ce ba zagin mandiri ne ya sa shi in ƙara ba, illa dai cin zarafin Maulana Amiral Jaishi da shi da ake zargin Triumph ɗin yayi. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin har ma da labarin ɗaure wani dila da laya.
Malam Ibrahim Isa Makwarari shine garzaya kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya ya yi karama Lawan Abubakar Triumph bisa zargin ya ci zarafin Sheikh Nasir Kabara. Amma zaman kotun, ɓangaren da aka yi ƙara sun bayyana a gaban kotun bisa wakilcin lauyansu, wato Barista Ibrahim Umar. Amma waɗanda suka yi ƙara ba su bayyana a lokacin ba, hakan ya sa kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 22 ga watan biyu na wannan shekarar. Amma daga bisani mai ƙara Malam Ibrahim Isa ya bayyana a gaban kotun. An masa bayanin abin da ya faru bayan fitowarsa da kotu, kuma ya yi filin Inda Ranka ƙarin bayani akan ƙarar, har ma ya ce ba batun ƙara akan mandiri ba ce, sai ƙarar akan taɓa martabar Sheikh Nasir Kabara.
Ba maganar mandiri ba ce, magana ce ta abin da ya faɗa cewa malam ya kawo wata hikaya.
Ya ce Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu ya yi wata karama, to ita ce wannan shi Triumph ya ce ai shi Abdulkadir gaskiya ne, mutumin kirki ne, amma Malam Kabara da ya faɗi wannan magana to ta da shi daga musulunci. Mu dai har yanzu muna da ƙwarin gwiwa akan shari'a.
Can kwa da kotun shari'a musulunci da ke zaman Takiru ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aliyu Yahaya Muhammad Kura aka yanke wani ɗan dala da laya hukuncin ɗaurin shekara 4 da wata 6 bayan samunsa da wasu laifuka. Tun da fara da 'yan sanda ne sau gurfanar da Usman Abdullahi bisa ƙunshi tume-tume, wato cuta da bayyana ƙarya da sojan gona da kuma kawo takardar bogi. Mai gabatar da ƙara Aliyu Yusuf ya kanto masa kuma nan take amsa laifinsa. Hakan yasa aka yanke masa wannan hukunci. An dai same shi da zuwa kotun inda ya ce shi ma'aikacin wata kotu ne a Bauchi, kuma ya nemi a bashi dama zai kai sammaci ga wata mata mai suna Uwar Biyu mai kayan gado da ke karamar hukumar ta Kiru. Kuma ya karɓi kuɗin ta har naira 100,000. Haka kuma ya karɓi naira 50,000 a hannun baban gida mai waya, shi ma a cikin garin Kiru. Kuma duk wani kuɗaɗe ya karɓi su ne babu gaira babu dalili. Kuma dama ana zargin sa da yakan je kotuna ya dinga cutar mutane.
To Allah ya kyauta. Daga jihar Osun kuwa, wata budurwa ce ta fuskanci hukunci dan kawai ta ki amsa gayyatar wani saurayi. Lamarin da shi kuma saurayin ya rintuma kotu. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyar mu Azima Sani Haruna.
Wata kotun majistare da ke zamanta a Ilesa a jihar Osun ta ci tarar wata budurwa naira 150,000 biyo bayan samunta da laifin ƙin amsa gayyatar saurayinta. Budurwar mai suna Rhoda Ado ta karɓi 3,000 daga wajen Mr. Olapitan a matsayin kuɗin abin hawa da za ta hau domin amsa gayyatar da ya mata na zuwa wajensa. Sai dai kuma bayan karɓar kuɗin ne sai budurwar ta kashe wayarta, kuma dukkan ƙoƙarin Olapita na samunta a waya ya ci tura. Ganin cewa an yaudare sanya saurayin garzayawa wajen 'yan sanda, inda ya shigar da ƙara yana neman a bi masa haƙƙinsa. Daga nan ne 'yan sanda suka cika aikinsu, inda bayan bincike suka gurfanar da budurwar a gaban kotu, tare da shaidar 3,000 da saurayin ya bata a matsayin kuɗin mota. Bayan sauraron ɓangarorin biyu, alƙalin majistirin ya yanke hukuncin cewar Rhoda ta maiwa da Olapitan kuɗinsa 3,000 kuma ta biya shi naira 100,000 a matsayin diyyar saɓa yarjejeniyar da ta yi, sa'an nan kuma ta biya shi naira 50,000 a matsayin diyya na halin rashin jin daɗin da ta sa shi sakamakon karya yarjejeniyar da ta yi.
To Allah ya kyauta. A nan kuma makarantar Sheikh Muhammad Rabi Islamiyya da ke gidan Khalifa Sheikh Isiyaka Rabi Kadimul Qur'an da ke Goron Dutse na sanar da waɗanda suka karɓi fom na ajujuwan haddar Alƙur'ani mai girma na musamman cewa za a fara karatu ranar 3 ga watan gobe. Ga masu buƙata kuma akwai ajin yara maza da mata suna karatu daga Litinin zuwa Alhamis ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Akwai kuma ajin dare na manya maza masu koyo da haddar Alkur'ani ranakun Juma'a, Asabar da Lahadi daga ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9:30 na dare. Don ƙarin bayani da karɓar fom a tuntuɓi lambar waya 07037737736 ko a garzaya makarantar da ke Goron Dutse. Kada ku bari wannan dama ta wuce ku. Kafin mai salama, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Sale Sammani, wanda mahukuntan asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam ke neman naira 57,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba ta kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano, wacce ta samu gurbin karatu amma kuma kuɗin registration naira 57,900 sun tsaya mata, da haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.